Manchester United ta ga ta kanta bayan da Liverpool ta je ta doke ta 3-0 a wasan mako na uku a Premier League a jiya. Liverpool ta ci wasa uku a jere da fara kakan nan, wadda ta haɗa maki 9 iri ɗaya da na Manchester City. Ita kuwa Newcastle United ta doke Tottenham da ci 2-1 a St James Park, yayin da Chelsea da Crystal Palace suka raba maki bayan tashi 1-1 a Stamford Bridge. Tuni Chelsea ta tsawaita yarjejeniyarta da Nicholas Jackson, ta ƙara masa kaka biyu, kenan zai ci gaba da taka leda Stamford Bridge zuwa 2033. Jackson ya ci ƙwallo 14 a Premier League a kakar da ta wuce da cin takwas a karawa takwas baya. Tsohon ɗan wasan togar Ingila da Manchester United Chris Smalling na dab da koma buga gasar Saudi Arabia a ƙungiyar Alfaya. Ya buga Roma karawa 150, amma a bara wasa 12 sakamakon jinya. Smalling ya lashe Premier League biya Old Trafford ƙarƙashin sa Alex Ferguson, ya kuma buga wa Ingila wasa 31 na ƙarshe da ya mata shine a 2017. Kylian Mbappe ya fara ciwa Real Madrid ƙwallo a La Liga, shine ya zira biyu a ragar Real Betis a jiya wasan mako na huɗu a babbar gasar ta Malta Spaniya. Mbappe, wanda ya kuma Real da ta da a bana daga Paris Saint-Germain, ya kasa cin ƙwallo wasa uku baya a La Liga. Kayan zu Barcelona ce ta ɗaya kan teburi da maki 12 da tazara huɗu tsakaninta da Real Madrid mai kofin bara. A ranar Asabar RB Leipzig ta kawo ƙarshen wasa 35 ba a doke ba Leverkusen ba a Bundesliga, inda ta yi nasarar cin 3-2. Rabon da doke Leverkusen a babbar gasar ta ta Jamus tun 2022-23 a Bochum da aka ɗura mata 3-0 ko ɗaya kenan kwana 462 da suka wuce. Ita kuwa Leipzig ta yi fafata 13 a jere ba tare da rashin nasara ba a jiya. A tseren motocin Formula 1, matuƙin motar Ferrari Charles Leclerc ne ya lashe Italian Grand Prix a Monza. Direban McLaren Oscar Piastri ne na biyu, inda takwaransa Lando Norris shine na uku. Idan na karkare da ƙwallon tennis ta US Open kuwa, Taylor Fritz ya yi waje da Casper Ruud da cin 3-6 da 6 da 6 da 6 da 3 da 6 da 2.